Za ka ga akwai labarin da ke a matsayinki na mace 'yar jarida, labarin ki ne, ke kika samo shi, kin san yadda kike so a yi labarin, kin san yadda idan kika yi labarin zai fi samun karbuwa kuma za a fi isar da saƙo a game da wannan labaran. Amma saboda ba ku da yawa, ko mata ba ku da yawa a wannan gidan jaridar, ko ba ku da wani ƙarfi, ba ku da ƙarfin faɗa a ji, sai a faɗi labarin yadda maza suke so. Kuma a matsayinmu na 'yan jarida, aikinmu ya fi ƙarfin a ce wai a birni kawai za mu tsaya mu yi labari, a mu kira influencer kaza ko mu kira content creator kaza ta zo ta ba da labarin yadda ta fara content creation ko ta faɗi yadda take kai ɗinki ko irin waɗannan abubuwan. So akwai manyan batutuwa da suke damun mata a yankinmu na arewacin Najeriya.
Fauziya, kin ce ma'aikatan ku mata, kuma za ku yi wannan aiki a kan mata kuma domin mata. Kuma a arewacin Najeriya za ku yi domin wato mata da suke magana da harshen Hausa. Ya za ku bambance wannan da irin wannan abu da ake yi cewa mata 'yan boko suna fito da dabaru kala-kala don su hure wa mata kunne na arewacin Najeriya su dawo suna ba sa wa maza biyayya?
To gaskiya mu ba a nan za mu mayar da hankali ba. Inda muke so mu mayar da hankali shine akwai wasu rukuni na mata misali da suke fuskantar wasu irin ƙalubale a rayuwa, wadda ba su da dama ko kuma ba su da kafar da za su zo su faɗi waɗannan labaran. Ba wai wata ajanda ce za mu zo da ita wai ta ko hurewa mata kunne ko kuma koyawa
Irin kamar misali a ce kun karɓo kwangila daga ƙasashen yamma, irin haka ɗin nan misali.
Yauwa, so na san akwai wannan tunanin, amma mu kwata-kwata ba nan ne focus ɗinmu ba. Mu mata ne misali wanda ba su da dama, ba su da murya, ko suke ganin ma ba za a iya damawa da su ba. To mu irin waɗannan matan su muke so mu ba wa dama, mu ba wa murya, su zo su mu ba da labaran su. Mu manufar mu a Mata Media shine mata su iya ba da labaran mata kamar yadda mata suke so a bayar. So da yawa zaka ga akwai labaran mata ne da abin ya ƙunshi mata, amma namiji ne zai bayar da labarin ko kuma namiji ne zai faɗi yadda za a yi labarin. To muna so mu canza wannan, muna so mu kawo sauyi inda mata za su iya ba da labaran kansu da kansu kamar yadda suke so a ji, kuma don mu kawo sauyi nan gaba.
Ku da kuka kafa wannan kafa yaɗa labarai ta Mata Media, ƙwararrun 'yan jarida ne. A rayuwarku ta aiki a baya, kamar kuna da wani misali, wani dalili ko wani abu da kuka gani a zahiri da kuke ganin cewa eh lallai saboda abu kaza ni na gan shi a zahiri ya kamata a ce a fito da ita wannan kafa yaɗa labarai?
Ƙwarai kuwa, sau da yawa mun yi aiki a newsrooms ko kuma gidajen jaridu wanda mata suna da damammakin, ba wai ba su da shi ba, amma za ka ga akwai labarin da ke a matsayinki na mace 'yar jarida, labarin ki ne, ke kika samo shi, kin san yadda kike so a yi labarin, kin san yadda idan kika yi labarin zai fi samun karɓuwa kuma za a fi isar da saƙo a game da wannan labaran. Amma saboda ba ku da yawa, ko mata ba ku da yawa a wannan gidan jaridar, ko ba ku da wani ƙarfi, ba ku da ƙarfin faɗa a ji, sai a faɗi labarin yadda maza suke so ko kuma a faɗi labarin ba yadda zai sosa wa mata ne yake musu ƙaiƙayi ba misali. So a turanci abin da ake cewa male dominated newsrooms su muke da su.
Fauziya, kin ce ma'aikatan ku mata, kuma za ku yi wannan aiki a kan mata kuma domin mata. Kuma a arewacin Najeriya za ku yi domin wato mata da suke magana da harshen Hausa. Ya za ku bambance wannan da irin wannan abu da ake yi cewa mata 'yan boko suna fito da dabaru kala-kala don su hure wa mata kunne na arewacin Najeriya su dawo suna ba sa wa maza biyayya?
To gaskiya mu ba a nan za mu mayar da hankali ba. Inda muke so mu mayar da hankali shine akwai wasu rukuni na mata misali da suke fuskantar wasu irin ƙalubale a rayuwa, wadda ba su da dama ko kuma ba su da kafar da za su zo su faɗi waɗannan labaran. Su muke so mu ba wa dama. Idan ka lura, sau da yawa akwai gidajen yaɗa labarai da yawa a arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya, kuma za a ce ana ba da labaran mata, an ba mata dama kaza, an ba mata dama kaza, amma sai kaga akwai wasu rukuni na mata da ake warewa, musamman matanmu na karkara. Akwai labarai da yawa a nan wanda idan aka tashi aka ba da labaransu, sauye-sauyen da za a gani ba kaɗan ba ne ba. Akwai abin da a turanci ake cewa access to information. Akwai waɗannan rukunin na mata da ba su da wannan access ɗin wasu, wato ba su da bayanai masu inganci Da za su taimaka ma rayuwarsu a fannoni daban-daban. So mu waɗannan rukunin matan gaskiya su muke so mu bawa murya, su muke so mu bawa dama. Ba wai wata ajanda ce za mu zo da ita wai ta ko hurewa mata kunne ko kuma koya wa mata.
Irin kamar misali a ce kun karɓo kwangila daga ƙasashen yamma, irin haka ɗin nan misali.
Yauwa, so na san akwai wannan tunanin, amma mu kwata-kwata ba nan ne focus ɗinmu ba. Mu mata ne misali wanda ba su da dama, ba su da murya, ko suke ganin ma ba za a iya damawa da su ba. To mu irin waɗannan matan su muke so mu ba wa dama, mu ba wa murya, su zo su mu ba da labaransu, su faɗi irin halayen da suke ciki. Mun tattauna da mata misali wanda suke fama da cutuka irin su cancer, but ba su san yadda za su je su yi ba. Ka gane, ba su san ma inda za su je neman magani ba, saboda akwai wasu beliefs da suke da su a ransu na cewa ai zuwa asibiti ma kwata-kwata bai ma dace ba.
Shirye-shiryen da za ku yi dalla-dalla, waɗanne irin shirye-shirye ne jama'a za su yi tsammanin za su gani?
To abin da muke so mutane su tsumaye mu akai shine akwai shirye-shirye da muke da su akan ƙarfafawa mata gwiwa kan yin abubuwa da dama. Muna wani irin society da wani lokaci mace sai ta ga kamar bata kai ta yi abu ba, ko kuma bata da damar ta yi abu. So shirye-shiryenmu kamar wanda na fara gaya maka a baya, misali akan harkokin lafiya. Mace tana jin ciwo a jikinta amma bata san yadda za ta yi ba saboda wannan rashin bayanai, ƙwararan bayanai ko masu ko sahihan bayanai, bata san inda za ta je ba. Sannan a cikin shirye-shiryenmu akwai shirye-shirye na zaƙulo wasu matsaloli wanda mu da muke nan yankunan birni ba mu san mata na fuskantar wannan ba, saboda waɗannan matsaloli ne da kawai suka shafi matan karkara. So sai mu ga kamar mu babu ruwanmu. Kuma a matsayinmu na 'yan jarida aikinmu ya fi ƙarfin a ce wai a birni kawai za mu tsaya mu yi labari, a mu kira influencer kaza ko mu kira content creator kaza ta zo ta ba da labarin yadda ta fara content creation ko ta faɗi yadda take kai ɗinki ko irin waɗannan abubuwan. So akwai manyan batutuwa da suke damun mata a yankinmu na arewacin Najeriya. Mu irin waɗannan batutuwan za mu zo mu dinga kawowa, irin waɗannan batutuwan ne muke so mu jawo hankali a kai. Kuma ultimately daga ƙarshe abin da mu muke so shine duk labaranmu su kawo sauyi. Mu sauyi muke so mu ga an kawo ta dalilin wannan kafa da muka buɗe.
Gidan rediyo ne ko talabijin ko dai yaya, ta ina matan da sauran jama'a za su iya samun abubuwan ku, misali shirye-shiryen ku?
To a halin yanzu dai muna kafofin sada zumunta duka. Muna Facebook, muna TikTok, muna Instagram, kuma muna YouTube. Duka shirye-shiryenmu suna nan. Wani abu kuma da na manta ban faɗa ba shine baya ga bayar da labaran mata, kuma Mata Media zai sake mayar da hankali wurin horar da 'yan jarida masu tasowa mata. Za mu riƙa ba su damar yin aiki da mu, muna koyar da su dabarun aikin jarida na zamani da suke ta ƙara sassauyawa yanzu. So that nan gaba mu ma idan muka zo muka miƙa abin ga ƙannenmu na bayanmu da 'ya'yanmu, za a samu ƙwararrun 'yan jarida da suka san kan aikin kuma za su yi shi yadda ya dace.
Masu sauraro ko waɗanda za su dinga bibiyar ku, ba ku gayyatar maza ko dai matan ne dai kuke so, ba ku son mata maza su kawo muku agaji?
Muna buƙatar maza, ai rayuwar dole mace ba za ta iya rayuwa ba sai da namiji, shi ma namiji ba zai iya rayuwa ba sai da mace. Don haka muna kiran maza su ba mu gudunmawa sosai, muna buƙatar tallafinsu, muna buƙatar addu'o'insu, kuma muna buƙatar gudunmawarsu ta fannin labarai da za mu riƙa bayarwa, su riƙa jan hankalinmu su ma idan sun ga labaran da ya kamata a ce mun yi, su jawo hankalinmu akai, kuma muna buƙatar shawarwari ma sosai daga wurinsu.
Dai fitacce 'yar jarida ce ga waɗanda suke jin harshen Hausa kuma suke gani. Bacin ke, kamar akwai wasu mutane da suke bayan ita wannan kafa yaɗa labarai ta Hausa Media don mutane su tabbatar da shirin da kuka yi?
Akwai wasu manyan 'yan jarida da muke aiki tare, akwai edita da muke aiki tare da ita, Hafsat Muhammad.
Kamar kafafen sada zumunta da kuke da su haka, ko za ki gaya mana dalla-dalla yadda mutane za su iya gane ina za su same ku?
To mutane za su iya samun mu a Facebook da TikTok da Instagram da YouTube, duka sunanmu a nan Mata Media. Sannan muna da website ɗinmu shi ma matamediang.com, duk za a iya samun mu.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.